Barka da zuwa channel na Mutta Jalingo. Sabbin zuwa wannan channel, ku danna subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa don samun sabbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, littafin Ina Muka Dosa, kashi na 20. Da sauri Ziyaci ya ƙaraso gurin, ya shiga jan Alfa ganin ya dage yana dukan Hakim. Amma ƙarfin ba ɗaya ba, hakan ya sa ya shiga kicin da gudu. Ganin haka ya sa Laila miƙewa ta nufi kicin ɗin, domin ta san halin zuciyoyinsu, yanzu komai zai ƙara ɓaci idan bata dakatar da shi ba. Sai dai kafin ta ƙarasa har ya ɗauko abin da zai ɗauko ya fito. Ƙoƙarin tare shi ta yi, amma ya mazge ta ya wuce, ya nufo gurin da Alfa ya janye Hakim daga kan Laila. Babu wata wata ya ɗaga zai buga mata, Alfa ya yi saurin riƙewa. Yayi yayi ya ƙwace amma ya kasa, hakan ya sa ya sakar masa sandan, ya nufi Khair da ita ma ta miƙe tsaye. Yana zuwa ya sauke mata naushi wanda ya sa ta saki ƙara. Alfa ya kuma ɗaga hannu zai mare shi, amma ya ji hannun nasa ya riƙe. Lokaci ɗaya kuma Hakim ya dawo da baya, ya tura sa baya ya faɗa kan kujera. Kair dai sai kuka take yi tana riƙe cikinta. Alfa na faɗawa kan kujerar ya ji hannunsa ya sake. Hakan ya sa ya miƙe ya taso da nufin fara dukansu, amma sai ya yi nufin dukansa sai ya ji hannunsa ya riƙe. Hakim ya ce, "Yau muke so ka sanar da mu dalilin da ya sa ka samar da mu ba tare da aure ba." Sai a lokacin Laila ta yi magana, ta ce, "Allah kana ganin irin wannan masifar, Allah ka saka min irin wannan cin mutuncin, kuma Allah ka bi min hakkin da ya tauye min." Da sauri Ziyad ya ce, "Ki zo ki sanar da mu dalilin haifarmu da kuka yi ba da aure ba, daga ke har shi babu wanda za mu bari, idan kuka faɗa mana za mu bar muku gidanku mu kama gabanmu." Laila ta ce, "Da na san cikinku ne a jikina, da na zaune ku tun kafin ku zo duniya, kamar yadda na sha faɗa muku a baya, kuma bani da wata alaƙa da ku, shi kansa yau zai sawwaƙe min, na gaji da zama da shi, ku kuma ku yi duk abin da kuka ga dama, ai dama idan ba ku yi haka ba, ba ku cika 'yan cikin wajen ba." Alfa ya yi saurin faɗin cewa, "Zaɓin da na baku na janye kayana, daga yau babu wata alfarma da ta rage tsakanina da ku, ku je ku yi rayuwarku a duk inda kuke so, kuma ku yi duk abin da za ku yi, ni na faɗa ni ba ubanku ba ne, domin ban haifi lalatattun yara marasa mutunci ba, ‘yata ɗaya ce, ita ce Nadiya." Alfa ya faɗa yana ƙara jin tsanarsu har cikin zuciyarsa. Hakim da Ziyaj suka yi shiru, kowanne hawaye ne ke zubo masa. Ziyaj ya ce, "Ga makullin motarka da na ɗauka maka, sannan ga kuɗaɗenka da na ɗauka ban yi amfani da shi ba. Insha Allahu daga yau zan bar maka gida, amma ka sa a ranka ban haɗa komai da ku ba." Hakim ya kalle shi a karon farko, ya ce, "Babu inda za ka je, kana nan gidan, domin bai ba mu amsar tambayar mu ba, kuma idan ka tafi ina za ka je?" Ziyaj ya share hawayensa, ya ce, "Duniya da yawa, kamar yadda su ma suka baro nasu iyayen suka zo nan, haka ni ma zan tafi." Yana faɗa ya jefa masa makullin motar, yana jaddada zuciyar Ziyaci fiye da ta Hakim. Yana faɗa ya haura sama, ya shiga ɗakin yana hawaye. Sai ya ga Sara zaune ita ma tana hawaye. Da sauri ta nufo gurinsa, ta faɗa jikinsa tana kuka. Ya matse ta a jikinsa yana tunanin ina zai je, ta yaya zai yi rayuwa don ya tafi bai san kowa ba. Sara da tun fitarsa ta bi bayansa tana kallon komai, duk da cewar da Larabci suke magana, amma hakan bai sa ta gane cewar faɗa ake yi ba, sai ma da ta ga ana dambe. Sosai ta tsorata, tana cewa duk a kanta ne. Nan ya shiga haɗa kaya duk abin da zai buƙata. Ya kamo hannunta suka sauko, yana zuwa falon Nadiya ta tare shi, tana cewa idan ya tafi sai ta bi shi. Shi kuwa Alfa Sara yake kallo da mamaki. Ita kanta Laila bata san da Sara a gidan ba. Alfa ya ce, "Kin gani ko? Yara suke kawo min har gida suna lalata. Shi da ake masa kallon babu ruwansa a sai shi ma ya fara. To wata rana ma ai har ke uwar tasu sai su nema tunda ba su da hankali." Cikin zafin rai Hakim ya ce, "Ziyaj, kar ka tafi, baka da gurin zuwa da ya fi nan. Idan har za ka tafi, ka tsaya ka mallaki duk abin da zai ishe ka rayuwa a cikin hakkinka." Ziyaj ya ajiye jakarsa a kusa da Sara, ya kamo hannun Nadiya da ta makalkale shi, ya zo har gaban Hakim, ya ce, "Zan bar masa gida, kamar yadda ya ce, kuma zan yi rayuwa kamar kowa insha Allahu. Kai dai ina baka shawari da kar ka bar gidan nan, na bar maka komai a hannunka, idan Allah ya yi wata rana za mu haɗu da kai." Ya ƙaraso gurin Alfa ya ce, "Alfa, ni Hakim ba mazinaci ba ne, kuma ina roƙon Allah ya tsine wa duk mazinaci, kowaye shi da mazinaciya.
Insha Allahu ba zan taɓa aikata zina ba har na koma ga Allah. Sannan da kai da Ummu ba zan yafe muku ba har abada, kuma na bar amanar ƙanwata a gurinku, duk abun da ya same ta sai mun yi shari'a. Ya kalli Kairi ya ce, na bar muku gida. Laila ta bisa da kallo tana jin wani abu a ranta mai nauyi. Alfa ya ce, duk inda za ka tafi babu mai iya zama da kai wallahi. Duk inda ka je sai an kore ka da irin wannan halin naka. Laila ta je ta riƙe Nadiya har sai da Ziyach da Sara suka fita. Ya kalli filin bol ɗinsa. Ya je har gurin, ya ɗauki takalmin bol ɗinsa ya sa a jaka. Ya kalli kekensa ya taɓa shi. Da har zai tafi ya bar shi, amma ya ɗauki kayansa. Yana tura keken har ya fito ƙofar gida. Hawaye ya saka kayan a baya, ya nuna mata gaba ta hau suka fara tafiya. Tafiya suke yi babu wanda ya yi magana, sai tunani da kowa yake yi a ransa na makomarsu. Sara ganin ya ɗauki hanyar unguwarsu ne, ya sa ta ɗan waiga tana kallonsa ba tare da ta ce komai ba. Hawaye ta gani a idanunsa, hakan ya sa bata ce komai ba, sai ita ma ta ji kukan na ƙoƙarin zuwar mata, saboda tausayin halin da ta jefa shi a tunaninta. Sosai ta ɗora laifin komai a kanta. Ji take duk saboda ita ne aka yi masa wannan abun a gidansu. Suna isa, ya tsayar da keken amma bai ce mata komai ba, yana zaune bai sauka ba kuma bai tafi ba. Ita ma sai bata sauka ba, tana jiran jin mai zai ce mata, domin tana tsoron halin da yake ciki. Shi kuwa hankalinsa na ga gate ɗin gidan da ya gani a garkame da wani ƙatoton kwaɗo. Ya ce, sauka ki shiga gida. Ya faɗa yana kallon kanta ta baya. Sara ta ce, ina zan je idan na sauka? Ta yi maganar cikin muryar kuka, domin har ta fara shashshekar kukan. Ziyach da baya son magana mai tsayi domin har yanzu bai yanke abun yi ba, bai ma san ina zai je ba. Ya ce, sauka ki zauna ki jira Momi ta dawo, ni ban san inda zan je ba. Ba na so ki biyo ni ki sha wahala, ban san ina za ni ba. Ya ƙarasa rauninsa na bayyana a cikin muryarsa. Ta ce, zan bi ka duk inda za ka je, ai saboda ni aka kore ka. I am sorry please, zan zauna tare da kai duk inda za ka shiga. Ta ƙarasa tana haɗe hannu alamar roƙo. Har kamun lokacin hawayen nata na zubowa da sauri da sauri. Da ƙarfi ya jawo ta jikinsa yana share mata hawayen. Ya ce, ba saboda ke aka kore ni ba. Ki daina kuka, zan tafi tare da ke. Ke ma kin min alƙawarin ba za ki sake cewa na dawo da ke gida ba, kuma ba za ki sake ce min ɗan iska ba. Cikin kuka ta ce, ba zan sake ba. Amma kai ma kar ka sake min wannan abun, ba na so ka ji. Ziyach ya ɗago ta yana kallon ta cikin ido. Sai can kaman ba zai yi magana ba, ya ce, na ji, na yi alkawari. Haka suka kama hanya ba tare da sun san ina za su je ba. Kamar ya je gidansu abokinsa, amma ya fasa, yana jin kawai ya yi nisa da unguwar da yake zai fi masa sauƙi. Ya yi wa kansa alkawarin duk wahalar da zai sha ba zai waiwayi mahaifinsa da mahaifiyarsa ba har abada. Wata zuciyar tana ce masa, to karatun ka fa, kuma Nadiya da Hakim fa. Abunka da yaro, tuni ya yi watsi da wannan, ya sa a ransa kawai shi zai zauna da kansa. Idan ya tuna da kalmar da mahaifinsa ya yi masa ta ƙarshe, a kan cewar duk inda zai je ba za a iya zama da shi da irin halinsa ba, abun na masa zafi sosai. Ba ƙaramin tashin hankali Abdul ya shiga ba da wannan maganar. Yana son ya sanarwa da Bintu amma yana tsoron irin zafin kishinta. Barin ma idan ta ji cewar Kairi ce wacce zai aura, wallahi da sai ta yi masa hauka mai gishiri. Tun lokacin da ya ga Kairi ya ji ta kwanta masa a rai, amma sanin cewar zaren ba kalan yadin ba ne ya sa bai taɓa nunawa ba. Lokacin da Alfa ya yi masa wannan maganar daɗi ya ji kamar ya tashi ya yi ihu, amma ya danne saboda kar Alfa ya gane hakan. Ranar sallar dare ya yi yana godiya ga Allah da wannan abun alkhairin. A ce yau shine da auren Balarabiya irin Kairi, fara doguwa mai zubin matan hurul in, mai magana kamar ana busa sarewa. Yanzu babban problem ɗinsa shine Bintu. Har ga Allah yana tsoron Allah, yana kuma tsoron Bintu sosai. Hakan yasa ya yanke shawarar ba zai sanar da ita ba, har sai abun ya zo kusa, ko ma idan an ɗaura, domin ba zai bari abun ya yi nisa ba. A cikin gidan Alfa kuwa, lokacin da Ziyaj ya bar gidan Alfa, yake tambayar Hakim shi kuma fa mai yake jira. Hakim ya tabbatar masa da cewar muddin yana so ya bar masa gida, to sai ya sanar da shi wannan dalilin. Idan kuma ba haka ba, babu shegen da zai iya fitar da shi daga gidan nan. Kuma daga lokacin ya ɗaura ɗamarar yaƙi da shi da Kairi, domin ya kula da yadda take jin haushinsa. Haka aka watse a falon aka bar shi shi ɗaya, yana faɗaɗa dogon nazari. Sosai yake tausaya wa ɗan uwan nasa, yana tunanin to ina zai je, shi da bai san kowa ba, gashi kuma ba shi da kuɗi saboda kuɗin da ya ɗauka ma ya dawo da su. Yana zaune Abdul ya shigo bayan ya tambaye shi Abbu na ciki, ya amsa masa da bai sani ba. Uncle Abdul ya ƙaraso kusa da shi, ya ce, Hakim lafiya kuwa, ni kake faɗawa haka?
Hakim ya ce, "An faɗa maka ɗin, munafuki kawai. Ai duk abun da ke faruwa da kai ake haɗa komai. Kuma wallahi duk munafukin da ya shiga sabgata a gidan nan ba ƙyale shi zan yi ba, kowaye kuwa." Yana faɗa ya tashi ya bar gurin yana magana ƙasa-ƙasa. Abdul ya bisa da kallo ya cika da mamaki, wai yau shine Hakim ke faɗawa haka? Bai bar gurin ba sai da ya ga Hakim ɗin ya shige ɗakinsa kafin ya nufi sashen Alfa. Bayan sun gaisa, Alfa yake sanar da shi hukuncin da ya yanke, amma ya ce Hakim ya ƙi tafiya. Abdul ya ɗago da sauri ya ce, "Da gaske ne Ziyaci ɗin ya tafi?" Alfa ya ce, "Ya tafi. Dama ka san shi ya fi ɗan uwan nasa ƙazamar zuciya, kuma ya fi shi haɗari a gidan nan, so hakan ya yi. Shi kuma wannan ɗin da ya zauna na san yadda zan yi da shi." Alfa ya sauya maganar da faɗin, "Yaya maganar da muka yi?" Abdul ya sosa kai, ya ce, "To, Allah ya tabbatar mana da alkhairi." Alfa ya ce, "Ranar wannan Juma'a za a ɗaura, ka zauna da shirinka." Gaban Abdul ne ya yi wani mummunar faɗuwa domin bai yi zaton hakan ba. Ya ce, "To, ina godiya." Daga haka suka fara magana akan kasuwanci da yadda za su sayar da wannan kayan idan suka iso. Ziyac kuwa sosai suka yi tafiya mai tsayi akan keken ba tare da sun tsaya ba, har sai da ya tabbatar da cewar sun fita daga cikin unguwar manyan mutane. Shi da kansa ya san sun bar cikin garin Abuja domin yanayin gidajen da suke iskewa yanzu. Wani guri ya samu ya tsaya ya kalle ta, ya ce, "Kina jin yunwa ko?" Sara da kaman jira take, ta saki wata katuwar hamma tana ɗaga masa kai alamar eh, domin babu bakin magana. Shi ma yunwar yake ji, amma shi damuwar da yake ciki ta fi ta ƙarfin yunwa. Hakan ya sa bai tsaya tun a baya ba, sai yanzu da ya ga tarin 'yan mata da kwanukan talle. Wasu masu abinci ya hango yara, ya nufi gurin yana yi, yana juyowa yana duba Sara. Duk ta ɗan faɗa yau ɗaya, kamar wanda suka yi tafiyar wata ɗaya. Sosai ya ji tausayinta. Yana isa suka fara kallonsa, ganin safari tas sak Balarabe. Cikin hausarsa mai tsami ya ce su bashi abinci. Suka tambaya na nawa, ya ce filet ɗaya da ruwa. Haka suka zubo masa, ya karɓa ya koma gurin da ya barta ya ajiye jakarsa. Yana kallonta tana cin abincin a hankali cikin natsuwa, ba kamar kwanakin baya da take cin abinci kamar almajira ba. Ba ta cinye ba, ta miƙa masa alamar shi ma ya ci. Babu musu ya karɓa ya cinye sauran, ya sha ruwan da ta rage yana hamdala. Ya ce, "Kin ƙoshi ko?" Ta amsa masa da kai tana wanke hannu domin da hannu ta ci. Jakar kayansa ya duba ya ɗauko kuɗi 1,000 ya kai wa masu abincin aka bashi canji, ya ce musu kawai su riƙe. A bakin wani masallaci ya tsaya ganin ana sallar la'asar, ya ce ta jira shi ya yi sallah domin ko azahar bai yi ba. Bayan sun fito ne ya tare wani yaro shi ma ƙarami kamar dai shi, ba zai haura 15 ko 16 ba. Ya ce, "Please, ina ne filin bol a ta nan abokina?" Ya faɗa da Turanci. Yaron ya kalli Ziyaci sosai ganin Balarabe, ya ce, "Akwai wani filin bol a bayan layin nan, ni ma kallo zan tafi yanzu, amma sai na biya ta gida na yi wanka. Ba don haka ba ai da sai na raka ka." Ziyaci ya yi murmushi jin yadda yaron ke Turanci shi ma mai kyau. Ya ce, "To zan jira ka a nan, please ka biyo min sai mu tafi." Yaron ya ce, "To babu matsala, ka jira ni kawai yanzu zan dawo." Ba su fi minti 20 da zama ba, sai ga yaron cikin shigar ƙananan kaya, ya yi wanka fes da shi. Suna zuwa kuwa suka kama hanya. Yaron yake tambayarsa, "Amma su baƙi ne, ba a garin nan suke ba ko?" Ziya ce amsa da, "Eh, baƙi ne mu. Za mu wuce ne na ga yamma ta yi, shi ne nake so na samu filin wasa na motsa jiki." Yaron ya yi dariya, ya ce, "Ka iya bol kenan ko?" Ziyad ya ce, "Ko ban yi kama da wanda suka iya ba ne?" Yaron ya ce, "A'a, ban ce ba." Har suka isa filin suna hira, Sara dai ta yi gum da bakinta tana bin su a baya. Ko da suka iso filin bol ɗin har an fara taruwa, sai dai kuma manya ne suke bol a ciki ba yara irinsa ba. Amma duk da hakan bai fasa ƙoƙarin saka kayan bol ɗin nasa ba. Yaron ya ce, "Za ka iya bol a cikin waɗannan manyan mutanen kuwa?" Ziyad ya ce, "Ai bol ne ba faɗa ba, so ko a cikin aljanu ne zan iya bol." Yaron ya ce, "Yauwa, ga can coach ɗin nasu ya zo, bari na masa magana, dama abokin yayana ne." Ziyad ya saka kaya, har yaron ya dawo ya ce, "Wai babu matsala, ka shirya idan har za ka iya." Ziyad ya yi murmushi. Nan take ya fito da blue rigarsa da takalminsa mai ɗaukar hankali ga waɗanda suka san darajarsa. Ya miƙe tsaye yana ɗan yin tsalle yana murmushi kafin mutane su gama taruwa. A duniya ƙwallo tana daga cikin abin da ke bawa Ziyad farin ciki da nishaɗi sosai. A duk lokacin da ya tsinci kansa a cikin filin ƙwallo, yana mantawa da duk wata damuwa da yake ciki ne ya buga wasa sosai. Ita kanta Sara sai mamaki take ganin yadda farin ciki ya cika fuskarsa kamar dai ba shi ba, kamar ya manta halin da suke ciki. Ita yanzu har ma ta fara tsoro domin bata san ina za su kwana ba idan dare ya yi.
Lokaci ɗaya tunanin Momi ya faɗo mata a rai, ko tana ina? Amma idan suka haɗa ido da shi, ta ga yadda yake farin ciki, sai ita ma ta yi ƙoƙarin yin haka, domin ta nuna masa babu komai. Hakan ya sa dole ita ma ta cika fuskarta da annuri, tana ƙara jin son zama da shi ɗin a duk inda zai je. Ta shiga mayar da kayan da ya cire cikin jakar tasu, sannan ta zauna tana kallonsa. Kafin ka ce mai filin bol ɗin ya cika da 'yan kallo. Hakan ya sa Sara ta ja kayansu, ta koma can gefe ɗaya, gurin da babu yawan jama'a, ganin ana ta kallonta. Daga cikin 'yan wasan duk wanda ya zo ya ga Ziyach sai ya sake kallonsa, domin kuwa irin shigarsa da kuma kasancewarsa yaro a cikinsu. Ga shi fari tas kamar wata daren 12 a cikinsu. Haka dai aka raba wasa aka fara dokata. Kafin ka ce me, sai gashi hankalin kowa ya dawo kan Ziyach saboda yadda yake sarrafa ƙwallon kamar wani bature. Sosai yake yanke manyan mutane baya ko ganin girmansu. Su kansu 'yan kallo sai tambayar junansu suke a ina aka samo wannan balaraben yaron mai kama da aljani, yana bul sai ka ce da tsafi. Haka aka tashi a wasa gidan su Ziyach suna da ci huɗu, ɗaya gidan kuma ɗaya. Kuma Ziyach ɗin ne ya ci guda biyu daga cikin huɗun. Ana tashi 'yan wasan kowa ya zo yana bashi hannu suna masa tambayoyi. Kowa na cewa yaya sunansa. Shi dai sai amsawa yake yi yana murmushi, yana faɗa musu sunansa Ziyach. A wannan filin bol ɗin ya samu mutane sosai, daga ciki kuma har da kaftin ɗinsu. Ya tambayi Ziyach ɗin a wacce unguwar yake. Nan Ziyach ɗin ya sanar da shi cewar su baƙi ne, shi da ƙanwarsa ne, ko gurin zama ba su da shi. Mutumin ya ce to amma ina ne za ku je haka, ku biyu kawai ba tare da kowa ba? Ya ce ni da ƙanwata ne kawai muka rage, hakan ya sa muka kasa zaman unguwar da muke. Ya ce to yanzu har wani lokaci ne za ku kai a nan? Ziyach ya ce har lokacin da Allah ya yi. Yana faɗan haka, kaftin ɗin dama shi baya so Ziyach ɗin ya tafi ne, shi yasa bai tsawwala masa da tambayar ba. Dama akwai wani gasa da za su shiga na bol, kuma ya ga tabbas Ziyach ɗin zai taimaka musu sosai. Ya ce yanzu idan na baku gurin zama za ku zauna a nan ɗin? Da sauri Ziyach ya ce eh, za mu zauna mana sosai. Ya ce to ku biyo ni. Sai da suka yi nisa da filin, suka iso bakin wani ƙaramin gida suka tsaya. Ya ciro waya ya kira wani, suka gama magana da shi, yana kallon Sara da ta ƙanƙame hannun Ziyach. Suna tsaye sai ga wani saurayi ya fito daga cikin gidan. Kaftin ya ce makullin ɗakin ce za ka bani, zan saka baƙi. Idan ya so kai sai ka koma ɗakin Kabir da kwana har su tafi. Babu musu ya miƙa masa kin. Ya kalli su Ziyach, ya ce amma fa ƙaramin ɗaki ne, amma akwai gado da kayan kallo da komai. Sannan akwai toilet a cikin ɗakin. Ruwa ne dai babu sai an je can a siyo. Ya faɗa yana nuna masa wani gida mai bowal a kusa da su. Yana zuwa ya buɗe suka shiga, ya ce suna na Kaftin Sani. Wannan ɗakina ne, babu wanda zai tambaye ku. Sai dai dan Allah muna so kullum bayan sallar la'asar ka zo filin wasa kaji. Kamar yadda kaftin ya faɗa, akwai komai a cikin ɗakin har da ƙaramin firiza, sannan ga bokitin wanka har da na wanki, ga kayan kallo. Suna cikin haka suka ji ana buga musu ƙofa, suka kalli juna da ɗan mamaki domin har an idar da magariba. Ziyaci ya buɗe ya ga wannan yaron da aka amshi ki a gurinsa ne. Yaron ya ce sorry, wasu ‘'yan kaya na zan kwashe na amfani. Suna tsaye ya kwashe su caja da soson wanka da takalma har da wasu kayan sakawa da dai abubuwan buƙatarsa. Sai da ya fita, Ziyaj ya sauke ajiyar zuciya yana faɗawa kan gadon. Ita ma ta zauna tana bin ɗakin da kallo. Tashi Ziyaj ya yi, ya nufi toilet ɗin ya buɗe ya leƙa, ya ga gurin biyan buƙatar irin na tsuguno ne. Sannan ga jikin bangon toilet ɗin duk a farfashe. Kallon Sara ya yi, ya ce ina so na yi wanka. Sai ta ce to ka shiga toilet ɗin ka yi mana. Ya yatsi ne fuska, ya ce babu ruwa a ciki fa. Ya faɗa da muryar sangarta. Sara ta ce to yaya za a yi kenan? Ya ce ana sayarwa a waje, ki je ki siyo mana. Ya faɗa da iya gaskiyarsa, domin shi dai ba zai iya fita ba kuma. Sara ta zaro ido waje, ta ce kuma a daren nan? Ai ban san gurin ba. Ta ƙarasa tana zaro ido alamun tsoro. Ziyaj ya ɓata rai, ya ce to haka zan kwanta ne wai? Ya faɗa yana nuna mata jikinsa da ya ɓaci da ƙasar filin bol. Ganin haka yasa ta ce to tashi mu je tare. Haka suka rufe ɗakin, ya ɗauki bokiti ɗaya, ita ma ɗaya, suka nufi gurin mai sayar da ruwan. Suna zuwa aka ce musu ai matar da ke sayar da ruwan ta rufe, sai kuma gobe za ta sake buɗewa. Ziyaci ya kalli yaron da ya yi maganar, ya ce to bayan nan sai ina za mu samu ruwa? Yaron ya ce a nan unguwar dai ita kaɗai ce, sai dai ko za ku je wata unguwar. Ziyaci ya kalli yaron, ya kalli bakin famfon da ke rufe da ƙaramin kwaɗo. Sara na ganin haka ta riƙe shi tana cewa su tafi. Har sun fara tafiya ya dawo da sauri, domin kuwa tabbas shi ya san ba zai iya kwana a haka bai yi wanka ba wallahi. Wani dutse ya ɗauka ya buga a kan famfon, ai kuwa sai ga ruwa yana ambaliya ta ko'ina. Sara ta toshe baki tsabar tsoro tana sakin ƙaramar ƙara.
To masha Allah, jama'ar Mutta Jalingo, a nan za mu kwana. Sai dai in ce da ku mu haɗe a kashi na gaba domin jin ci gaban labarin da kuma jin yadda labarin zai ƙarƙare. Kar dai ku gajiya wajen bani ƙwarin gwiwa da comment da liking da subscribing da kuma sharing a group group naku. Ina matuƙar godiya. Naku ne a koda yaushe, Mutta Jalingo.